Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaƙi sanya tari mai korewa ƙwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba.
Zaharan, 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 Zaharan.
Banda bakin ciki ba abin da kuka sa a ranku, kuma abin da baka son gani wata rana sai ka gan shi.
Allah, Allah, wallahi ka san Allah da girma ke dan ga haka ne. Allah gwara mutu da kai bayani da ka auri wannan, da Allah da kai aure a gidan Hajiya, kai aure ka aure Hajiya, gwara na mutu. Allah gwara na mutu. Kuma na ƙara ganin ka, wallahi ka ga bakan nan haka zan yi baka, billahi lazin je mai ka sai na kashe ka. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi, baka da ko sisi zaka zo da wani wai ne digiri. To idan kana da digiri ina aiki? Ba digiri, kana da digiri ba aiki, ni kamaran to wallahi ba kwamure ba ko ƙofa ne kai da Hajiya har abadan. Kuma ka ji abin da ta gaya maka, idan na ƙara ganin ka ba maganan ka kai ka Allah ka mutu, ka sake ganin ka a wannan ƙofar gidan.
Wai Abbas, yau ina mutumin ya shiga ne? Na ga har war haka bai zo majalisa ba.
Wa ya san mishi? Watakila ya leka gidan horo ne.
Gidan horo kuma? Ina ne gidan horo?
Ina ne gidan horo kuma ya wuci gidan su Rahama? Ai tun da shi ya ɗauko ɗayi ya sa a ransa da sananin son abin duniya, to duk wulakanci ba zai daina ganin ka ba.
Gaskiya ka ne da akwai matsala.
Matsala babba, ka san shi mutumin naka ga talauci, ga faɗin rai, ga burin tsiya.
Yana buƙatar taimakon mu gaskiya. Ba za mu bar shi.
Kuma yana son abin. Wa alaikum salam. A mutumi, kaga ga mutumin ma ya karaso.
Ya karaso.
Yanzu muke ta labarin ka.
A yanzu kuke zagi na dai.
Yanzu muke ta labarin ka.
Sama na wai.
Yanzu.
Yanzu nan muke ta labarin ka, muke ta tambaya wai ina ka shiga ne yau, tun da safe ba mu ganka ba.
Ai ina daga gefe na makale ina jin abin da kuke faɗa. Daga nesa ai na samu highlight na maganar da kuke yi.
To ya yanzu dai ba wannan ba, me ake ciki ne? Ka yi magana da yarinyar ne? Kun fara soyayyar ne?
Wallahi abokai na shiru ne kawai. Yarinyar nan ba ta so na. Na buga, na kaɗa, na raya. Amma yarinyar nan ta tsaya kai da fata, kai kallo na ma ba ta sanyi. Ta kalle ni ma ba ta sanyi wallahi.
To ta ya za ta so ka, Zaran? Ka ɗauki burin siya ka sa wa kanka. Ga talauci, bakka da ko sisi. Ka je mata kana digiri digiri. Ta ina za ta fara son ka? Shawaran da zan baka, ka hakura da neman yarinyar nan. Ka zo ka nemi 'yan saffan daidai da mu, 'yan please send me credit. Zai fi maka kwanciyar hankali.
Wannan gaskiya ne. Zaran, ka haƙura da wannan wahalar mana. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ko za ka samu nutsuwa a rayuwarka.
Ya wai a sannu sannu iyayena. Ai na ga wai kun yi min tsiye ne, wannan ya faɗa ta nan, wannan ya faɗa ta nan. Kuma na ga dai ba ku kuka haife ni ba, ko ba gaskiya ba? A'a.
Yarinyar nan fa da ake magana, abin da na faɗan nan fa ba wai yana nufin na sare ba ne ba. Ina da wani gagarumin target a kanta, wani gagarumin shiri na mata, kuma wallahi zai wuya ta tsallake. Tsaron ne fa. Ha.
Zaharan, Zaharan, Zaharan.
Ya na ga kin dawo baki saida ba?
Wallahi Umma, yau ma ba cinikin ne wallahi.
Ba ciniki ko kuma kin saya sakarci irin naki? Wato ke a gidan duniya in ba kin sa ni asara ba, ba ke jin daɗi ko Atika? To wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, sam sam ba zai yiwu ba.
Umma, don Allah ki yi haƙuri.
Ni ban gaji asara ba wallahi, babu yadda za a yi sai asara kike ta jawo, sai asara kike ta jawo.
Umma, don Allah ki yi haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri. Umma, don Allah ki yi
asara Atika, kace wata karamar yarinya. Eh, kullum asara, kullum asara.
A'a, Cingan, makale mata. Ba za ta saurare ka ba, kuma ta gaya maka ba ta son ka. Ka bar nan, kai tafiyanka kawai.
Wai Wai ni kai, ni ba na gane maka fa.
kai tafiyanka. A'a.
Wai in yarinyar nan, wai kai zaka aure ta ne?
Idan ma ba ni zan aure ta ba, an mata miji.
Dole fa sai wani ya zo kofan gidan nan ya yi zance da ita.
Ba kai ba.
Aikinka shine ka buɗe gate. Amma me yasa kake neman wuce gona da iri?
Kai idan zan buɗe gate, Allah kai ba zan buɗe maka gate ba.
Ina fa Bari in gaya ma, ni fa ina ganin, ina fa jin tausayin ka saboda musaki nake ganin ka.
kai har abadan abadina. Waye musaki?
Amma ran da raina zai ɓaci, wallahi ran da raina zai ɓaci ba za ka ji daɗi.
Yanzu ka gani, ka ga na kama da musaki, ka zo ka sami a bakin gurin sana'a ta. Ka ci ga magana
banza. Na ce ba, zan bar kofan gidan. Amma kuma ka sa a ranka cewa baka gama gani na ba, dole zan dawo.
Ko to in Allah da ko ranka hannu ne yake.
Dole zan dawo.
Ai ni kuma ranka hannu yake, sake ganin ka.
Ai duba wannan bakin cikin kan wata baka, kai baka tunani wata rana reshe zai juya da mujiya.
Ka zo ka gade, ka gade gadin. Gadin zaka karɓa?
Ina ga za dai ka gani.
In reshe ta juya da mujiya, shi kenan.
Kuma a nan din a wurin zaka gama.
To shi kenan, ka zo ka yi gadin.
Kuma baka gama gani na ba, zan dawo.
Ni kuma na daina ganin ka daga yau, kuma ba za ka auri Hajiya ba har abadan abadina. Na gaya maka kai da Hajiya har
mai zumunta in bai
Yaron na bata mini rai wallahi. Allah. Ka kan shi. Wallahi sake ganin ka. Ha'a. Amma wannan yaron kam, ni kan wani irin mutum ne ma ne wannan, makalkalin mutum wallahi Allah kuwa.
Rahama, lafiya na ga kin zo kin zauna ranki a ɓace. Ke da kace ki je amso ɗinki a gun telanki?
Wallahi Umma, wani ne ya biya fitinin rayuwana. Haka ranar ma ya biyo ni a keke har kofan gidan nan. Na mar kashedi kar na ƙara kallon shi a kofan gidan nan. Amma Umma, ina fitowa yau na ci karo da shi.
Kina nufin har kofan gidan nan ya biyo ki baya ma ko shakka?
Wallahi kuwa Umma.
To, bari in gaya miki, kar ki masa da wasa. Irin cingon boys ɗin nan ne masu tsinannen nacin tsiya. Ki yi maza maza ki tabbatar kin fitar da shi a rayuwanki. Ki ja masa kunne, in kuma ya ƙi, ni ki gaya min zan yi maganin sa.
Ok Umma, ba matsala.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan.
Oh, ni Atika, wani irin jarabawa ce Allah ya jarabce ni haka? Ni kullum burina shine na zama likita, na riƙa taimakawa 'yan uwana mata.
Amma makaranta ya gagara. Burin mahaifiyata kuma in yi talla. Burin mahaifina kuma in yi aure ta kowane hali, tunda bai da halin da zai iya karantar da ni. Ya Allah, kai ka min wannan jarabawar. Ya Allah, ina neman mafita a wurinka.
Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba.
Ka je ciki ka kira min masoyiya ta Rahama. Ka ce mata Comrade Zaharan ɗinta ne ya zo, gani nan ina jiran ta kofan gida.
Wai kai har wata masoyiya kake da shi a cikin gidan nan ne?
Ah.
Wai dan Allah dan annabin tambaya, kai kan kai wani irin maye ne?
Ni kam ni na rasa gane me takamaiman aikinka a cikin gidan nan. Ni fa na kai mai gadi ne fa. Kuma aikinka shine ka tsaya a gate, in mutum ya zo in aika ne a tura ka ka je ka kai aika ka dawo. Na zo na ce maka ka kira min masoyiyata, duk lokacin da na zo nan wuri sai ka nemi ka ci mutunci na.
Amma ba hana ka ma zuwa wannan gurin ba, menene ya kawo ka? Na ce ma kada ka ƙara zuwa, ba za ka shiga gidan nan ba har abadan abadina, duk da wannan kai baka yarda ba.
Wai ma tsaya, wai ni kam wannan bakar hasada taka, eh, ni kaɗai kake yi wa ko da duk wanda ya zo gidan nan neman wata alfarma haka kake masa?
Kai ɗaya ne ba, saboda ba na son ka da Hajiya Rahama ko kaɗan, ba na son ka da ita. Baban maka togaciyan kar ka ƙara zuwa wannan shashin ba, ban gaya maka ba.
Ah, to ita Rahamar ma ta gaya min cewa kan na ƙara zuwa, ban daina zuwa ba sai kai, sai mai gadi. Sai mai gadi ne zai gaya min kan na sake zuwa? Ita yar gidan ma ta ce min kan na ƙara zuwa, na zo ni saboda abin da zuciya take so gangan jiki bawa ne.
Amma ai to wallahi dai sai dai jikinka ya zama idan ka ƙara zuwa gidan nan.
Kuma bari in jaddada maka, ni ba zan bar kofan gidan nan yau ba sai na ga masoyiyata.
To lalle To lalle ko zan kashe ka wannan gurin.
sai na ga Rahama.
Hajiya!
Ai ba sai ka rufe ƙofar ba.
Wani fitinanne yaro ne wallahi anan ya addabe ni wallahi.
Za ka iya zuwa kiran ba sai ka rufe kofan ba ai. Me na rufe ƙofa kuma?
Hayaniyan me nake ji na daga ciki?
Wallahi Hajiya, wani masifaffen yaro ne ya addabe ni a bakin gate nan kullum da kika sani, wai shi Zaharan, wai shi Kamar Zaharan.
Zaharan?
Eh! Maye ne, wai sai ya ga Hajiya Rahama.
Na gane shi, je ka ce ya zo.
To Hajiya. An gama Hajiya.
Zaharan, Zaharan, Zaharan. Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta.
Atika. Atika.
Na'am baba.
Tunanin me kike na ganki a zaune a nan kin yi zufun kina kin abin nan?
Ba komai, hutawa kawai nake yi.
A'a Atika. Ni fa mahaifinki ne, ya saki mun ƙarya? Bayan ga duka ina gani a jikin ki raɗa raɗa. Ina ummar taki take?
Ganin rama wata za ka yi ne?
Bawan Allah, ko zan iya sanin ka?
Wato Hajiya, ni sunana Comrade Saharan. A garin nan aka haife ni, a nan na yi ƙuruciyata na tashi, kuma a nan na yi karatu daga matakin firamare har jami'a. Kuma a halin yanzu digiri nake da shi, Agric Economics and Extension, first class. Kuma ba ni da uwa, ba ni da uba. Daga ni sai kakana muke rayuwa.
To me dangantakarka da ‘yata?
Soyayya ce.
Zahara.
Wallahi, na ganta kuma ina santa. To shine bisa ƙa'ida na ce bari na zo mu tattauna da ita mu fahimci juna. Eh.
Ko kuma haka al'adar taku take? To da ka zo me ta ce ma?
Eh, ranar da na fara haɗuwa da ita ta ce min ita bata taɓa yin soyayya ba, kuma ba ta yi, kuma ta ce ko da za ta yi, ni ba na jerin irin mazajen da za ta sallamar wa zuciyarta.
Simple and short. Amma me yasa da ta gargaɗe ka ka ƙi fita daga rayuwanta? To ina so ka sani, ka fita harkar 'yata. Ka nema kanka sauƙi da lafiya, saboda in ma'aifinta ya ji, wallahi ba za ka tare da daɗi ba. Don haka ka tashi ka ji.
Shikenan Hajiya. Amma da ni na yi tsammani.
Malam, ka tashi ka tafi, an sallame ka.
Ko ku iyaye za ku ɗan yi mata magana hakan nan. Sai an jima.
Wannan cingon boys ɗin sai ka rasa ina suke samu kai.
Zaharan, Zaharan, Zaharan.
A gaskiya kan dai ba na ji daɗin abin da yake a gidan nan. Ko yaushe kin bugi yarinya kamar wata jaka? Kamar ba ke kika guna kika haife ta ba?
Eh, ni na haife ta. Amma dan na yi ƙoƙarin koya mata sana'a sai zama abin magana?
Wani iri sana'a kike ƙoƙarin koya mata? Tallan ne sana'a? Na faɗa miki ba na son tallan yarinyar nan. Amma da zarar na fita sai ki ɗora mata talla. Kuma ta dawo ki ta jibganta kamar jaka. Wannan me kike ƙoƙarin koya mata kenan?
Da girmanta nan in bata fita talla ba wani aiki za ta mu? Da kake maganar ta yi aure, in ba ta fita ba wa zai ganta ya ce zai aure ta? Malam, ya kamata ka ringa fuskanta ta.
In fuskance ki? Ke a talla na ganki na aure ki? Ina tambayan ki. A gidanku na ganki na aure ki a mutunce, a cikin mutunci. Duba tsabar jona kina ce min a talla za a ganta aure ta? Saboda haka kar ki ƙara ɗora wa yarinya ta talla, ya ta talla. Na gaya miki, ana ƙoƙarin nuna muku hanya kina nan kin gagara fahimta ta har yanzu.
To lalle ma malam. To na ji.
Ai ina gaya muku wannan shine abin da ya faru tsakanina da maman yarinya nan. Kullu baki haɗa nonon ba ne? Kawo mana. Ta haɗa fa tun ɗazun take. Ni da na je na yi gwagwarmaya da maman Rahama. Ai ina buƙatar nonon kin nan.
Haka ne abokina. Wannan gaskiya ne, ni kaina ka ga fa.
Ba ƙaramin turance ta na yi ba.
Nonon nan zai ba da ma'ana sosai a daidai wannan lokaci.
Zaharan, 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 Zaharan.
Ai ba ƙaramin turance ta na yi ba.
Abba. To gaskiya in dai har maganan nan ya fara zama haka, ni ina ganin kawai ya kamata ka rabu da yarinyar nan.
Shi yasa na ce ku ragwaye ne. Kuma rago baya taɓa yin suna. Ni da yanzu na fara ganin green light a wannan tafiya? Ha! Kuma dai wani abu da kuka sani game da ni tun mu da muke yara shine ni Kwamar Zaharan ba zan taɓa yadda makamai na in gudu a filin yaƙi ba. Wannan ba halina ba ne.
A to shikenan, mu dai a matsayinmu na abokanka kuma masu ƙaunarka, mun baka shawara abin da zai fice ka. Magana irin wannan wani lokacin kana ganin abu kaman wasa zai iya zuwa ya zame maka matsala daga baya, wallahi.
Zaran, ka yadda wannan shegen burin naka da shegen son abin duniyan nan, ka zo ka nemi ya daidai da kai. Wannan burin naka na auren jari lokaci yayi da zaka cire shi a zuciyanka.
Ok, ya na fahimce ka. Ka ce dama hasada ne yake damunka. In ba hasada ne yake damun ku ba, yanzu ne fa na fara ganin haske fa a wannan tafiyar. Maman yarinyar nan ta kira ni, mun yi one on one da ita, mun yi magana. Sannan yanzu ka zo ka ce in haƙura da ita? Kawai dai hasadar ku ce ta tashi. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, kuma dama an ce ai na kusa da kai dama shine zai makashinka na nan tare da kai.
Shikenan, ai abun ba faɗa ba ne, wannan ya wuce. Dan Allah ku raka ni, bari mu je in ga budurwata ni ma dan ta kira ni tun ɗazu.
Atika, wai me yasa a duk lokacin da na yi magana ba kya ɗaukansa da muhimmanci ne? A wancan ranar da na zo na ce miki kar ki ƙara fito min da wannan katon hijabin. Ki ɗan yafa wani abu normal haka mana.
A'a, gaskiya ni ba zan iya ba. Haka kawai ka wani cewa an zan zo wajenka hira in cire hijabi.
To amma a wancan ranar da na ga kika fita tallan nan, ai gele kika yafa fa, amma baki ga yadda ya miki kyau wallahi.
Umar, ina so ka gane, a duk lokacin da ka kalle ni da gele, wallahi kamawa take yi, ba wai son raina ba. Ni na fi jin sukuni idan ina cikin hijabi.
To ai ni ma kamawa ta yi. Ba daidai ba ne in zo in ta raba idanuwa na ko ina ba. Gaskiya ni ban gane ba wallahi.
Assalamu alaikum. Lafiya su.
Umar, tun da ka fara zuwa gurina, baka taɓa kawo min maganan aure ba.
Lallai Atika kin zo da babban al'amari. To amma ina son ki sani, aure a wannan zamani tamkar siyan takalmi ne. To amma ke ɗin ne na ga kina da gaddama wallahi. To amma dai insha Allah za mu ga yadda za a yi, za mu ci gaba da turawa turawa dai har idan muka dace sai a ga yadda za a yi gaskiya.
To Allah ya kyauta.
Amin. Ni bari mu wuce.
To sai an jima.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Khalid da Abbas.
Kaka Atuwa.
Ku ne a gidan nama haka?
Wallahi kaka Atuwa.
Sannun ku da zuwa.
Bismillah.
Gashi kun zo kuma mutumin naku baya nan.
Mun sani kaka Atuwa, hasali ma sanda muka faki idonsa baya nan kafin nan muka zo.
Wannan gaskiya ne kaka Atuwa. Akwai wani babban al'amari ne wadda muka zo mu sanar miki.
To shi kenan. Ina jin ku.
Wato kaka Atuwa, Zaran ne yake son ya ɗebo ruwan dafa kansa da kansa. Akwai wata 'yar gidan masu kuɗi, tun ranar da Zaran ya fara ganin yarinyar nan, ya fita hayyacinsa gaba ɗaya. Babban abin tashin hankalin ma shine duk lokacin da ya je gidan yana fuskantar wulakanci daban-daban, amma ya ƙi haƙura.
Wannan gaskiya ne kaka Atuwa. A matsayinmu na abokanayensa, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu da mu sanar da shi, ya kasa sauraron mu. Mu kuma muna gudun wataran kada su je su yi masa abin da za su taɓa lafiyan jikinsa. Shi ya sa muka zo mu sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yanzu son arzikin nasa ma har ya kai ga haka.
Gaskiya.
To ba komai. Na san matakin da zan ɗauka a kansa.
Gaskiya ya kamata.
Zan ɗauki mataki ne mai ƙarfi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin kaka. A dai duba a san me za a yi a kai gaskiya. Domin su masu kuɗin nan ba mutunci ne da su ba kan talakawa. Sam. Kike kallo su
Ya kai inda ya kai yanzu. To kaka Atuwa, mu za mu koma.
Za mu koma. Za mu koma. Ba kaunin talakawa suke ba kaka Atuwa.
Na gode.
Kuma shi kaɗai mu ma muka rage da shi babba abokinmu.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin kaka Atuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saura ki je ki saya sakarci da kika saba nan. Ki dawo gidan nan ba tare da cinikin ko sisi ba, za ki ga abin da zan miki. Ba kin iya haɗa ni da mahaifinki ba? Ki buɗe shegen bakinki nan ki gaya masa wani abu. Wuce ki tafi maza. Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin.
Da irin wannan halin naki ai dole kayan ki ya riƙa kwante. Kullum yarinya fuska kamar na saniya.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai bakin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba. Zaharan, Zaharan, Zaharan. Zaharan, Zaharan, Zaharan.
Atika, yau ma haka kika da rabbana atina ko cinikin sisi babu, Atika?
Eh wallahi Umma, yau ma ba ciniki, na zazzaga ko ina da lunguna da gurin sana'o'i da yawa.
Shikenan, tunda horo ke so, bani mangoro na.
Umma, dan Allah.
Bani mangoro na ne ce mun bani.
Zaharan, Zaharan, Zaharan.
Wato Rahama, ko a mafarki ban taɓa tsammanin rana irin ta yau za ta riske ni ba. Wai yau ni ne da ke muke shan soyayyanmu, hankalinmu a kwance kaman ba mu ba.
Zaharan kenan. Ai ni na jima ina son ka. Kawai ina tsoron halinku na maza ne. Amma kaga yanzu kai na baka dama.
To yanzu kin san me saura mun? Abin da ya saura mun shine in ɗauko ki in kawo ki gidana a matsayin matata.
Ƙarya kake.
Zaharan, Zaharan.
Munafikin Allah ta'ala. Ai kai da Rahama sai bayan raina.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba.